Bismillahirrahmanirrahim. Cakwakiya kashi na 13. Ɗaya daga cikin fadawan mai gari ne ya ɗari suna cikin girmamawa ya fara magana. Allah ya baka yawan rai. Mai zana abar Tanimu ya ci gaba da jawabi. Saboda tunda muke da Tanimu bai taɓa mana irin wannan wasan ba. Sai nake ganin Dr. Tanimu maganarsa kamar akwai ƙamshin gaskiya a cikinta. Hayaniya ce ta kaure gurin cikin haɗin baki, mutanen gurin suka fara faɗin. Tabbas Dr. Tanimu na da ƙamshin gaskiya, tunda kawai dai ba zai yi mai gari ƙarya ba. Tanimu ne miƙe tsaye ci gaba da magana. Yanzu kowannen ku dole ne ya ɗauki matakin kare kansa, domin nan da kuke gani na babu wanda zan iya ba wata kariya, kowa tashi ta fishe shi. Tarin ɗan tsoho mai buhu ne ya katse shi. Jiya suka daga wajen ƙofar gidan mai gari, suka ga ɗan tsoho ya fito duku-duku. Tare yake yana tofar da kaki gefe, gurin taron mutanen da ya hango yake ne zuwa. Ai kuwa suka ce kafa mai naci ban baki ba. Gaba ɗaya mutane suka fara gudu. Wasu fada mai gari, malam malam har taɗe kafas take suna faɗuwa. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Kafin ka ce me, guri ya watse, babu kowa sai mai gari shi da Mahe, sai kuma ƙurar da take tashi a wurin. Da sauran takalman mutane har da masu barin huluna da rawani. Mai gari kai ya haɗa da gwiwa, bakin cikin duniya ya cika shi. Zuciyarsa sai zafi take, ransa yana ƙuna. Mahe ne ta ƙarƙare kurma wani ihu. Ya fashe da wani marayan kuka mai tsuma zuciya. Kansa ya cusa cikin cinyoyinsa. Kuka yake yi kashirɓan kamar wanda ya ci saƙon mutuwa. Idan ya kukan ya ihu, sai da kukan ya kalli mai gari. Suna haɗa ido sai ta ƙarƙare ɓarkewa da kuka. Cikin gidan mai gari. Yanzu iya tafiya zaki? To ki jira gaya wa malam mana. Kin ga babu daɗi ya gan kin fita. Yana waje, bari in leƙa ɗakin Mahe. Idan yana nan in sa shi ya yi masa magana. Matan mai gari ce take rarrashin Hajiya Iya, wacce ta ɗebo kayanta da niyyar tafiya. Karamcin ma da kuka nuna mana, na gode, amma gaskiya tafiya zan yi. Ki bari kawai idan na fita, ma yi sallama da shi. Na gode, ungo wannan. 3,000 Hajiya Iya ta ɗebo ta miƙa wa matan mai gari. Hannunta harawa yake ta sa ta karɓa tana godiya. To bari in taso miki abokan tafiyar taki ko? Matan mai gari ta faɗa tana leƙa ɗakin Mahe. Matashin saurayin nan ta samu ya koma bacci. Sama sama ya ji ana tashin sa. Firgita ya miƙe. Sanin masa ta yi da magana tafiyar Hajiya Iya. Cikin yanayin bacci ya bata masa. Baba, ki ƙyale ta tafi mana. Dama na tsohuwa ai rikici take da shi. Dama ba tafiyar mu ɗaya ba. Kuma kin san dai yau babu hanya ko sai Laraba. Ko da tafiyar za mu yi da ita. Duk maganganun da saurayin ne yake yi a kunnen Hajiya Iya. Ai kuwa ta carab ta karɓe. Yaro, kaka min rashin kunya. Yau dai kowa zai kama gabansa, ko na huta da cin mutuncin ku. Kuma hanya ko da hanya ko babu hanya, ni tafiya ta zan yi. Ai su ma'aikatan sun san darajar tsofaffi, ba irin ku ba ne marasa mutunci. Fadar mai gari. Kukan da Mahe yake yi kamar ƙara mai gari takaici yake yi. Abubuwa sun haɗu sun cunkushe masa. Da me zai ci? Da ciwon da aka ce suna da shi? Ko da bijirewar da mutane suka yi masa? Su dai shi kuma Mahe ya zo ya saka shi a gaba yana kuka da ihu. Takaici 10 da 20. Aiko da zuciya ta ɗebe shi cikin fushi ya ɗaka Mahe duka a gadon baya. Ai kuwa Mahe ya tashi a zabure yana gantsarewa. Kun san dukan da mutum bai san da shi ba ya fi zafi. Da gudu ya cikin gida yana tafe yana sosa baya. Ɗan tsoho mai buhu ne ya ƙarasa wurin mai gari yana faɗin. Haba kai kuwa, ya da girman ka da komai zaka dinga yi wa yaro duka irin wannan? Ai saka ji kai masa illa. Wai ma na ce, lafiya na ga mutane sun zuba gudu kamar waɗanda aka ce ga mutuwa. Kai lalace, rufe min baki. Duk ba ku ne ku ja min masifa ba. Wallahi da na san zuwan ku zai zama min annoba, da ban karɓe ku ba. Tunda nake da mutane na, ko musu babu wanda ya taɓa muddin ina magana. Kai ni ban taɓa karɓar baƙi masu baƙar aniya ba irin taku. Mutane na suna bani daraja da ƙima, amma wai yau ni jama'ar garin gangare ni za su bijirewa? Ka sake ɗan tsoho ya cikin mamaki ki tambaye mai gari. Lafiya dai kuwa, na ji kana aibata mu, alhalin yau da safe ba ka gaisa da kai ba. To, bari ne maka gwari-gwari. Mai ya faɗa yana kallon ɗan tsoho. Corona virus ita ce kuka kawo mana. Kusan faɗuwa ɗan tsoho yayi saboda firgici da tashin hankali. Mai gari kake kowa, saboda mun zo gidanka ka taimake mu, shine za ƙulla mana shari? Ni za ka kalla ka ce min ina da Corolla? Walla inda cikin birni muke, da babu abin da zai hana in maka ka a kotu. Ɗan tsohon mai buhu na cikin masifa, tari ya taimake shi. Da sauri mai gari ya ja baya ya fara rufe hancinsa da babbar rigarsa. Daga ƙarshe ma ya wuce cikin gida ya bar ɗan tsoho sake da baki yana mamakin sauyin da ya gani gurin mai gari. Shigar mai gari cikin gida ke da wuya, ya tarar da Hajiya Iya tsakar gida, da ya jikarta a hannu niyyar fitowa. Cikin tsuke fuska mai gari ya kalli Hajiya Iya yana faɗin, ina zaki? Zan tafi gurin da na fito domin sa. Na ji an ce Corolla ta shigo garinka. Gwarin tattara kayana, bar gidan nan tun bata zo ta same ni ba. Iya, iya, iya.
Sau nawa na kira ki? Sau uku kira da ubana. Hajiya Iya ta bashi amsa cikin jin haushi. To kin san Allah da girma yake, wallahi babu inda zaki je. Ba za ku shigo mana da cuta har cikin gida ba, sannan ku tsallake mu ku tafi, ku bar mana ita ba, kuma ku bar mu cikin tsangwama. Kuna ganin tun yanzu mutanen gari sun fara kyaman mu, suna gudun mu? Hajiya Iya ta katse shi. Wace cuta kake magana mun zo mun kawo muku ita? Har gida sai ka ce masu kanjamau. Kallon ki raina mana hankali yayi wa Hajiya Iya, kin ƙona rai ya ce, "Au, kina nufin duk bidirin da ake yi baki ma san me ake ciki ba? To cutar Coronavirus da kuka kawo mana, akan ta muke magana, kuma wallahi na yi rantsuwa har da Allah dukkaninku babu mai tafiya." Suna cikin magana suka ji ɗan tsoho ya shigo yana faɗin, "Har ni kake nufi ba zan tafi ba mai gari? Tabɗi, ashe akwai yaƙin Badar na biyu a gidan nan. Yanzu kai Mahe, ɗauko min kuba, ka rufe min gidan nan." Mai gari ya umarci Mahe. Cikin sauri Mahe ya wuce domin shi ma a cike yake da Hajiya Iya, tunda su ne suka shigo musu da annoba gari. Rufe ƙofar Mahe ya ji yayi, idan yana kallon Hajiya Iya ɗaiɗai sai muzure yake yi. Ai kuwa Hajiya Iya ta cika ta fam saboda baƙin ciki. Sai huci take yi lokaci-lokaci tana busar da iska. Yadda jakarta ta yi a gefe ta zauna. Ɗan tsoho mai buhu gaba ɗaya ransa a ɓace yake, zuciyarsa a jagule. Yana nan tsaye ya haɗa kai da jikin bango. Da ya waga sun haɗa ido da mai gari, zai gasa mai gari harara. Shi kuma ɗan tsoho da sun haɗa ido da Mahe, shi kuma shi ya feshe shi da harara. Ya dunƙule hannu ya nuna ɗan tsoho alamun naushi. Sumsum ya sunkuyar da kai ƙasa. Suna nan zaune har zuwa wani lokaci, kowa ya yi jugum-jugum cikin zuciyarsu, kowa da abin da yake ayyanawa. Wata shawara ce ta faɗa wa Baba ɗan tsoho saboda murna har sai da ɗan murmusa a fili. Ai kuwa daidai lokacin suka haɗa ido da Hajiya Iya. Cikin jin haushi ta gasa masa harara. Bai bi ta kanta ba, a zabure ya miƙe tsaye. Ganin haka ya sa Mahe zuwa bakin ƙofa ya tsaya. Ɗan tsoho kowa a jikinsa. Waige-waige yake yi can gefe kusa da matan mai gari, ya hango ɗan buhunsa. Da sauri ya je wawuri abinsa. Ya maƙe shi a hammata gamgam. Can kuma sai ya fara muzurai. Gaba ɗayansu ko ya zuba masa ido. Suna jiran su ga me ɗan tsoho yake shirin yi. Kwara ihu yayi da ƙarfi cikin karaji. Ya kai dubansa zuwa katangar gidan mai gari. Ya waiga ya kallo ɗakin matan mai gari na kallon katanga. Ai kuwa ya ƙara kukan kura ya zuwa ɗakin matan mai gari da gudun gaske. Ganin haka ya sa matan mai gari ya rufe uban salati tana tafa hannuwa. Mai gari bai yi wata wata ba ya rufa ɗan tsoho mai buhu baya cikin ɗakin. Yana shiga ya gaishe sunkuye yana naɗe ƙafar wandonsa. Mai gari na shirin yin magana, ai kuwa sai jiya ɗan tsoho ya kurma kalmar shahada. Kamar mai shirin shiga filin yaƙi. Yana maƙale ɗan buhunsa ya tinkari ƙofar ɗakin. Da sauri mai gari ya matsa gefe. Yana ganin ɗan tsoho ya fita da gudu, shi ma ya rufa masa baya. Domin a tunaninsa bai san ɓarnar da ɗan tsohon zai aikata ba. Gadan-gadan ɗan tsoho ya nufi katanga yana gudu yana kalmar shahada. Yana haɗawa da ihu. Sharaf ɗan tsoho ya riƙe katanga. Yana shirin ɗora ƙafarsa ɗaya. Wani gefen ɗaya tsage a cikin katangar ya yo baya. Ai kuwa ɗan tsoho ji kake yi lu ya yo baya. Dai lokaci mai gari ya zo wajen katanga. Ai kuwa ɗan tsoho ya kan mai gari. Suka zube a ƙasa gaba ɗaya ragwab. Kowannensu fa ya ji a jikinsa. Gaba ɗaya ihu suka sake, kowa yana wayyo Allah. Waiwaye. Gidan Alhaji Habibu. Alhaji Habibu suna zaune da safe kimanin 10 da 'yan mintuna na safe shi da iyalansa. Hira suke yi gwanin ban sha'awa da burgewa. Sun haɗa a babban falo, kowa na cikin annashuwa da farin ciki. Khalid ne ya shigo cikin falon, hannuwansa riƙe da waya a kunne. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja lokacin da ke ƙoƙarin zama a kan kujera. Imam mai sunan Hajiya Iya ta kalle shi da sunkuya da kanta gefensa. Tana ƙasa-ƙasa da murya tana faɗin, "Bro, kai kuma lafiya ka shigo kana tsaki? Shafa min a kunne mana, ko ta ce ta ɓata maka rai ne?" Ta ƙarasa maganar cikin sigar tsokana. Harar wasa ya saka mata yana faɗin, "Ke da kin cika son jin gulma wallahi." Kallon mahaifiyarsa yana mata magana, "Mami, da Allah ba ni aron wayarki in kira Hajiya Iya. Wallahi tun jiya da daddare nake kira, idan na kira sai a ce min a kashe. Ni na san wayar Hajiya Iya, 24 hours a kunne take, ko ta wayar shi take son bani matsala." Gaskiya kam sai dai wayar taka ce, domin jiya ana saukowa daga Idi, Imam ta kira mana ita, dukkanin muka yi mata barka da sallah. Kuma Hajiya Iya wayarta da kullum ka neme ta kana samu? Ƙila dai har da matsalar network. Mata Alhaji Habibu ta biyu da suke kira da mama, ita ce ta yi wa Khalid wannan bayani. Ka je falo ka ɗauko wayar tana kan kujera, sai gwada kira ko za ta shiga. Mahaifiyarsa ta ba shi amsa. Tashi ya wuce falon mami, su kuma suka ci gaba da hira. Alhaji Habibu yana danna laptop ɗinsa yana ɗan sa musu baki. Wai Alhaji Habibu ce ta fara ringing. Sa'adatu ce ta fito akan sikirin ɗin. Ya Alhaji Habibu ce mai aurar da yarinya ɗaya. Da sallama ya amsa, bayan sun gaisa ta shiga yi masa bayani kamar haka. "Daddy, wai mai samu waya Hajiya Iya ne? Jiya Abban Kairat ya kira zai mata barka da sallah, ya ji ta a hannun wani.
Da muka ƙara kira kuma sai muka ji ta a kashe. Yanzu haka na ƙara kira sai na ji ta shiga. Ina ɗauka sai cin min yayi, wai kan dame shi da kiran waya har da yi min tsaki ya kashe. What? Alhaji Habibu ya katse ta cikin tashin hankali. What do you mean? Wait, bari na kira na ji. Gaba ɗaya falon sun yi cirko-cirko. Gani irin yadda yanayin mahaifin nasu ya sauya lokaci ɗaya, sun san ba lafiya ba. Cikin hanzari ya fara kiran namba ɗin Hajiya Iya. Da farko da ya kira aka ce masa, "It's not rechargeable." Daga baya ne waya ta shiga. Har tuntuɓen harshe yake, cikin sauri ya fara magana. Hajiya Iya. Daga can ɓangaren wanda ya ɗauka ya fara magana cikin maye.
Kai, wai wane gara ne yake son takura min cikin early morning ɗin nan ne? Ko warewa mutum bai gama yi ba.
Yana gama magana ya ja tsaki ya ƙara kashe ta gaba ɗaya. Cikin tsananin fushi da tashin hankali Alhaji Habibu ya furta, "This is possible." Da ƙarfi ya faɗa har sai da 'yan ɗakin gaba ɗaya suka tsorata. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Huci kawai Alhaji Habibu yake yi, gaba ɗaya ransa ya gama ɓaci. Ga tsananin tashin hankalin da yake ciki. Shi me yake faruwa da Hajiya Iya ne? Waye ɗauki wayar Hajiya Iya? Kuma ta yaya aka shiga cikin gida aka ɗauki wayar Hajiya Iya? Me yake faruwa a gidan ne? Amma da ce akwai wani abu da ya faru, ai zai ji labari ko a gidan maƙotan Hajiya Iya. Tunda duk abokanan arzikinsa ne, wasu ma abokanansa ne. Alhaji Habibu shi kaɗai yake jero kansa waɗannan tambayoyi. Cikin tashin hankali yake ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sai kawai yake yana kawowa. Gaba ɗayan falon da sun yi tsuru-tsuru ko hanta cikinsa ta kaɗa. Duk sun yi cirko-cirko, aka rasa mai yi wa Alhaji Habibu magana. Su da sun ji ya ambaci Hajiya Iya. Tun suka ga ya canza yanayi suka san tabbas akwai gagarumin matsala. Mami ce ta yi ƙarfin halin tambayarsa, ƙirjinta na bugun uku uku. Dadin yara, me yake faruwa da Hajiya Iya ne? Na ji ka ambace ta kuma ga yanayinka duk ya sauya. Allah ya sa dai babu wata damuwa. Cikin hanzari ya bata amsa. Matsala kam akwai ta. Wai Hajiya Iya ce a hannun wani yaro da alamun ma irin 'yan shaye-shayen nan ne. Amma ina zuwa, bari in je gidan yanzu. Yana gama bata amsa bai jira cewar su ba, da hanzari ya gate wurin motocinsa. Cikin gaggawa ya shiga, wani ke yi ba ƙaƙƙautawa. Da gudun Mu'awiya mai gadi ya fito domin bai saba jin irin wannan hon ɗin ba. Har yana shirin yin masifa. Ganin mota Alhaji ya sa saurin wangale gate. Tun Mu'awiya bai ƙarasa buɗe gate ɗin ba, Alhaji Habibu ya danna kan motar sai ya fice da gudun gaske. Mu'awiya ya jima a tsaye yana mamakin halin da ya ga mai gadin sa ciki. Tabbas ya san akwai ta gagarumar matsalar da ta taso, don bai taɓa ganin sa cikin irin wannan hali ba. Jiki a sanye ya ja gate ɗin yana ta ta'ajjabi. Alhaji Habibu driving yake kamar zai tashi sama. Duk gate ɗin da ya je na titi, police da sun tsaye da shi, je ke kamar ƙara tafiyarsa tsawo suke yi. Da sun tsaye da shi sun tambaye shi ina za shi, sai dai ce musu mahaifiyarsa ce aka kira shi bata da lafiya. Gani yanayin da yake ciki, babu inda ya samu matsala. Ikon Allah dai, shi kaɗai kai Alhaji Habibu unguwar Na'ibawa. Da wani kafarin gudu ya sha kwanar gidan su Hajiya Iya. Layin tas yake, babu wani alamun damuwa ko tashin hankali. Yadda ya saba ganin sa idan ya je, yau ma haka layin yake. Zuciyarsa ce ta ɗan fara lafawa. Wani yake danna na tashin hankali babu ƙaƙƙautawa. Lawal da ke ɗakin sa yana bacci, cikin bacci yake jin hon ɗin kamar zai fasa gidan. A firgice ya miƙe yana murza idanuwa. Ta ɗan ƙaramin wundon ɗakin sa ya leƙa. Mota Alhaji Habibu ya tozale da ita. Wani irin ya mutsa cikin sa nan da nan gumi ya shiga karyo masa. Jikinsa har karkarwa yake yi. Safa da Marwa ya fara yi a ɗakin. Daga farkon bangon ɗakinsa zuwa ƙarshe. Jiya an dakata da hon ɗin ya sauke ajiyar zuciya yana dafe ƙirji. Bai ƙarasa ba, ya ji an shiga bugun ƙofa kamar za a ɓalle ta. Da wuri Lawali ya fita harabar gidan can bayan ɗakin su Inna Zainabu. Ya shige cikin wani ɗan lungu ya raɓe sai raba idanuwa yake yi. Inna Zainabu da su Suwaiba su ma a ɗaki kowacensu ta kasa zaune ta kasa tsaye. Har sai ce ta kalli Inna Zainabu ta ce, "Inna Zainabu, na tabbata Alhaji ne ya zo yake wannan hon ɗin. Yanzu kuma kin ji bugun ƙofa, mu kan yau mun shiga uku." Katse ta Suwaiba ta yi tana shaice gumin goshinta kafin ta ce, "To ina Lawali yake? Kin ji shiru har yanzu bai buɗe ba? Ko baccin asara yake yi? Ke Suwaiba, wani irin bacci ne haka? Sai dai idan yana ban ɗaki." Inna Zainabu ta ba su amsa, sai ta ƙara da cewa, "Yanzu dai wani cikin ku ya je ya buɗe ƙofar, kan laifin mu ya ƙaru." Cabɗi. Hansu ta katse Inna Zainabu, "Wallahi ba zan je ba. Haka kawai duk abin da ma zai yi wato a fara ta kaina ko? Sai dai Suwaiba ta je. Wallahi ba za ni ba, sai dai a mutu har liman a rasa mai jin sallah." Suwaiba ta ba Hansai amsa. Inna Zainabu ce ta ƙarfin halin tunkarar gate ɗin, ƙirjinta sai laguda yake yi, tana tafi tana motsa baki, ga dukkan alamu addu'a take karantowa. Ƙofar take son buɗewa amma ilahirin jikinta gaggawa yake yi mata. Har zuwa lokacin Alhaji Habibu bai daina bugun gidan ba. Kafin ta tattaro da bismillah ta buɗe ƙofa. Aiko da ƙarfi ya hankaro ƙofa, saura kaɗan Inna Zainabu Ta bugu da bango. Jikinta na karkarwa, har tuntuɓin harshe take tana cewa, "Alhajin iya, sanda zuwa, ina kwana, ya hanya?" Duk lokaci ɗaya Inna Zainabu take jero masa gaisuwan nan. Fuska ba walwala ya kalli Inna Zainabu. Fu ya wuce ta ko ta kan gaisuwar ta bai bi ba. Direct sashen Hajiya Iya ya nufa. Yana zuwa bakin ƙofa ya ci karo da garna keken ki. Dam. Jikinsa ya buga. Jikinsa rawa yake da sauri ya juyo sashen su Inna Zainabu. Tun daga haraba waje yake ƙwalla musu kira. "Zainabu, Zainabu, Zainabu." Yau ba innan ma. Ke so ba, kuna ina? Har gwaron kawunan suke yi suna bangaza juna. Sum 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 sum, kowace su ta tsugunna suka sunkuya da kansu. "Ina Hajiya Iya?" Alhaji Habibu ya tambaye su. Ji suka yi kamar ya buga musu guduma. Cikin inda inda suka fara magana. "Eh, eh, na'am, dama, eh, dama jiya ne ta ce mana za ta tafi ƙauye." "Ƙauye?" A zafafe Alhaji Habibu ya katse su. Tsilli tsilli suka yi, kowa ya rarraba idanuwa. Cikin kaushasshiyar murya yake tambaye su. "Ina Awal direba yake?" Shiru suka yi, sai zuwa can sai ta ce, "Ai tun jiya da yamma da ya shigo, ya ajiye mota ya fice, bai kuma dawowa ba." "Kuna nufin ajiyan bayan ya bar gidan gona ta ya dawo gida? Ya kai Hajiya Iya har ya dawo gida?" Shiru ne biyo baya, suka ƙara sunkuyar da kai ƙasa. Cikin tsawa yake musu magana. "Ba tambaye ku nake yi ba?" A tare suka fara magana. "Eh, na'am, dama cewa ta yi tasha za ta je ta hau mota." Suka ƙarasa magana suna sata kallon sa. Aiko a zabare ce, "Tasha? Hajiya Iyan ce ta tafi tasha hawa mota?" Mu koma ƙauye. Mai gari shi da ɗan tsoho mai buhu sun bugu iya buguwa. Mai gari ma da yake shine ya bugu da ƙasa, ya fi ɗan tsoho jin jiki sosai. Matan mai gari ce ta taho da gudu tana salallami. Da ƙyar ta samu ta ɗago mai gari. Ya dafe jikin bango ya miƙe tsaye. Kafaɗarta ya ɗaura hannunsa da baske na ɗan ɗingisawa. Ɗan tsoho kuwa tunda suka faɗo ya baje a ƙasa ɗaiɗaya ya kasa motsi. Sai salatu da yake ta jerowa. Ganin matan mai gari ta janye mai gari ya sa ɗan tsoho karkace kai gefe yana faɗin, "Hadizatu, ki taimaka ni ma ki zo ki tafi da ni. Kina ganin yadda matan mai gari ita ma ta zo ta tafi da shi?" Hajiya Iya yi ta kamar bata san ma me yake faɗa ba. Mahe da ke gefe yana yi wa mai gari sannu ya ce, "Iya, anya kina son ki zarce cikin salama ki wuce aljanna ba ɗauraya kuwa? Kina ganin mijinki ya yi ta molar daga katanga sannu ma ta gagara. Ga sai kwala miki kira yake ki taimake shi, kin ki ko amsa masa." "To ubana." Hajiya ta katse shi. "Shi da kake balon ƙoƙo a kansa, mi haɗina da shi, ubana ne ko mijina? Kai da shi idan aljanna ta ku ce, idan na zo shiga sai ku taɗe min ƙafafuwa. Kai ne kan yau na ga ta kaina, ina ganin rayuwa ni Hadizatu." Hajiya Iya ta ƙarasa magana idanuwanta na zub da hawaye. Matashin saurayin da suka zo da su Hajiya Iya yana daga ɗaki duk abin da suke akan idonsa. Kai tsaye fitowa ya tunkari gun da ɗan tsoho yake. Tsayawa ya kansa yana nazari. Sun yi hango wata kujera a bakin murhu. Da sauri ya ce ya ɗauko ta ya ajiye a jikin katanga. Da ƙarfin gaske sun kwaci ɗan tsoho. Ɗan tsoho mai buhuwa yana ƙara kwantar da kai cikin jin daɗi ya fara yi wa matashin godiya. A kafaɗarsa ya ɗaura ɗan tsoho. Ya daka kujera ya ɗaura ɗan tsoho akan katanga. Ya sauko wasu ya koma gefe ya sa wa ɗan tsoho ido. Ihu ɗan tsoho ya saka yana neman ɗauki. "Wayyo Allah na, ku taimaka ku sako da ni, zan kuma faɗowa. Don Allah ku zo kawo min ɗauki. Wannan ciwon na Corolla bai kashe ni ba, yaron nan zai kashe ni." Wannan maganar ɗan tsoho yake yi ta daidai da zuwan wasu mutane da suka zo tsegumi saboda labarin da aka basu na zuwan baƙin da suka zo da cutar coronavirus. Zago idanuwa suka yi daga ɗan nesa da ɗan tsoho. Shi kuma ganin suna kallon sa ya ƙara sakin marayan kuka yana faɗin, "Jama'a ku taimaka min, wannan cutar bata kashe ni ba, amma yaron nan yana son kashe ni." Su kuwa a kunnen su san ba hakan suke ji ba, ji suka kamar yana cewa wannan cutar za ta kashe ni. Ai kuwa suka ce kafa mai na ci ban baki ba. Ta cikin kasuwa suka ratsa, suna isa suka fara haki saboda gudun da suka sha. Majalisar Idi mai shayi suka tsaya. Mutaka ne ya kalle su ya ce, "Lallami, me ya kuke kamar ƙananan yara? Yanzu gudu kuka yo?" "Eh, gudu muka yo." Shabi ya katse shi. "Kai, ka ga dama haka wannan ciwon gidan mai garin yake?" Cikin son jin gulma Idi mai shayi ya ce, "Me yake yi ciwon? Baka ashe mutum har tashi sama yake yi ya dinga ihu idan ciwon ya motsa? Kai ka bari dan Allah." Mutaka ya tambaya. "Wallahi kuwa, ganin ido na ga wani tsoho a sama yana ihu. Cabɗi, ka ce da mai gari har abada kenan." Idi ya faɗa yana miƙa Mutaka biredinsa. "Kai ware can, wani aboki na da yake birni, ranar muka yi waya, yake faɗa min sahihin maganin wannan ciwon." Na Lami ne yake magana yana karɓar shayi, cikin haɗin baki suke tambayarsa. "Menene maganin?" "Eh to, sha'ani ne kun san kara ce a yi amfani da wani abu A zuwa samu matsala, a dinga maka ɗan biki. Kai da ɗan Lami na gaya maka, tunda ƙaruwar mu ce gaba ɗaya, Mutaka ya faɗa. A'a, ba ma yi haka da kai ba. Mu nemi Dr. Tanimu, mu ji ta bakinsa. Idi mai shayi ya faɗa. To shi kenan, bari mu ƙarasa shan shayin nan sai mu je gurinsa. Gidan mai gari. Kai tsoho, kaka ishe mu da ihun banza da wofi. Ba katangar za ka hau ba, to ga fili ga mai doki. Dama ka saba da kurarin ƙarya ai. Ka manta da kan jiya? Ka ce mana za ka shiga daji ka ƙarasa bici a ƙafa? Wannan karan ɗan tsoho har da hawayensa, kuka yake wiwi. Sai da jima a haka sannan matashin saurayin ya sauko da shi. Matan mai gari ce ta ɗaura musu ruwan zafi a tukunya. Bayan ya tafasa ta sauke musu. Ta fara gasa mai gari gurin buguwar da ya yi. Shi kuma ɗan tsoho ya fara gasawa da kansa. Bayan kimanin awa 2:30, wajen ƙarfe 11 saura, suna zaune kowa ya yi jigum. Bugun ƙofa suka ji, da sauri Mahe ya sa kuba ya buɗe ƙofar. Da Tanimu ne ya gani cikin wata iri ya shiga. Hannunsa ɗauke da wani zabgegen tiyo, irin wanda 'yan bumburutu suke zuƙo fetur da shi. Tun daga sama har ƙasa, Mahe ya tsaya yana ƙarewa da Tanimu kallo na mamaki. Wata shiga ya gan shi da ita da bai taɓa gani ba. Riga mai haɗe da wando ce a jikinsa, na buhu, gano kwafcecen takalmi a ƙafarsa. Fuskarsa ya naɗe ta da wani farin ƙyalle, hannuwansa sanye da safa, daga sama an ƙara buhun an nannaɗe shi. Hannunsa na riƙe da zabgegen tiyo, na Lami na riƙe da wani inji irin wanda ake yin ban ruwa da shi a gona. Muttaka da Idi sun ƙaraso da wata amalanke. An ɗora mata garwa manya-manya guda huɗu, kowacce cike take da wani irin ruwa mai wari, irin launin kala. Dr. Tanimu, lafiya na ganku haka kamar masu shirin zuwa yaƙi? Anya lafiya ku kuwa? Mahe ya faɗa na ƙare wasu Muttaka kallo da suke ta hidima da amalanke. Lafiya ƙalau, agajin gaggawa ne muka kawo muku ni da Salon Lami. Ina mai garin yake? Wai Mahe, su wane ne jiya kana magana da su, ko magana ta ki ƙarewa? Matan mai gari ce ta katse musu magana da suke yi lokacin da ta leƙo. Washe baki ta shiga cikin farin ciki take faɗin. Au, Dr. Tanimu ne, barkanka da zuwa likita bokan Turai. Yauwa inna, a yi mana sallama da mai gari, ina son magana da shi. Tun kafin Dr. Tanimu ya rufe baki, mai gari ya ɗingiso yana faɗin. Waye yake nema na? Ga na zo, ina fatan dai lafiya. Au, ɗan nema, ka ƙara zuwa ka ci mutunci ne har gida? Tunda yanzu na ga har da muƙarrabanka ka taho ko? Shine duk kuka toshe hanci ko? To mun gode, ba sai kun ƙara da mu ba. Wanda kan mun ɗazuma na gode, kai Mahe, wuce mu je. Dr. Tanimu ne ya katse mai gari da cewa, Allah ya baka yawan rai. Taimakon da muka zo kawo muku game da ita wannan cuta da kuke da ita. Na Lami ya ji ya sami da magana cewa abokinsa ya gaya masa waɗansu abubuwa da ake haɗawa a gargajiyance, wanda kuma ya ce a can gurinsu an gwada kuma cikin ikon Allah an samu nasara. Da farko ban gaskata maganarsa ba, sai da na waya da waɗanda aka gwada musu kuma suka warke, kuma sai da na duba na ga shin idan an yi amfani da su babu wata illa da za ta yi wa mutum. Sana a likitance na yi wani bincike na gano waɗansu magunguna da idan na haɗa na baku za a samu waraka. A ƙarshe ina neman gafarar mai gari bisa kuskuren da na yi, a yafe min, na tuba, sharrin shaiɗan ne da kuma firgici, domin lokacin ina cikin firgici da kuma tashin hankali. A jiya zuciya mai gari ya sauke sanne ce, duk na ji bayananka kuma na gamsu, sai dai baka yi mana bayanin irin magungunan ba da yadda za a sarrafa su, kuma su waɗannan rigunan buhun da kuka sassaka maganin me suke yi, sannan ta kanwa za a fara gwajin maganin? Gwajin magani ai ba wani abin damuwa bane ba, Allah ya baka yawan rai. Ko daga kanka ai za a iya fara gwadawa. Su kuma rigunan nan ɗazu na sa Yakubu ya ɗinka min su. Su ne suke bada kariya ga waɗanda ba su da wannan cuta. Su likitoci a birni bayan da suke sakawa ba, amma nan tunda bamu da irin su, sai na yanke shawarar bari na sa a ɗinka mana buhunhuna. Sannan su kuma magungunan ga su nan zan maka bayanin su. Wancan ƙaton buhun da ke hannun Idi niƙaƙƙen rogo ne wanda aka haɗa shi da tafarnuwa da kajiji, sai ɗan kanumfari da a ƙara da shi kaɗan. Wancan amalanken shanun kuma garwayoyin can da kake gani ruwan tafarnuwa ne wanda aka haɗa da ganyen rai ɗore, sai alamun da ɗan tsami da ƙarin ɗan gishiri a ciki. Za a ɗauki garwa ɗaya a tafasa shi, sai a zuzzuba wa kowannen ku ya yi sakace da shi. Sauran garwa ukun da suka rage, kun ga wancan injin na hannun Lami, za a kunna shi a jona shi, sai a naɗe muku idanuwanku da wani ƙyalle saboda ka a fara yi muku feshin ya shigo ido. Ita kuma wannan tafarnuwar za ku dinga ɓare ta kamar cikin murfin buta kuna haɗiyewa, ba a tauna ta, haɗiyewa za ku yi da ruwa. Turƙa shi wanda ya kashe su mai gari ake shirin yi. Don masu sauraro, bari mu dakata nan. Ta da zuwan kashi na gaba, kafin nake cewa assalamu alaikum.